Alaihi wasallam, sai ga mu muna labewa bayan annabi. Wa huwa aqrabuna, shine mafi kusa gare mu. Wa kana min ashaddin nas yawma idin basa. In kana nemo wanda yafi kowa tsanani na faɗa ranar yaƙin Badar, to annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani jarumi da za a ambata, to ana ambaton shi ne kahin a ambaci annabi. Amma yan ambaci annabi wajen jaruntaka, musamman a yaƙin da aka yi ranar Badar, to babu magana ambaton wani jarumi. Wa qala, annabi yake cewa, wa qala Ali ibn Abi Talib yake cewa, kunna, mun kasance mu sahabbai, idha marra al-ba'su, in yaki yayi tsanani, wa lakiyal qaumul qauma, mutanen sun ka hadu da mutanen, ma'ana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka hadu da mushrikai, aka fara gumu, ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga muna kariya da manzon Allah, muna labewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama yakunu ahadun aqrab minhu, ba wani wanda yake kusa da makiya sama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana kusa da makiya, mu ko muna nesa da nesa, muna neman labewa bayan annabi saboda jaruntaka irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fi yawmi Hunain, a ranar da aka yi yaƙin Hunain, wallafna ashara alf sahabiyyin, sahabi 12,000 sun ka juya baya, a dami'atin banda 200, ma'ana sahabi 11,800 kenan, mudbirina, sun juya suna masu ba da baya. Wa baqiya annabi sallallahu alaihi wasallam wahdahu, sai gashi manzon Allah sai shi kadai, ya kula yana cewa, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin da ba ƙarya ba, kuma ni dan Abdul Muttalib. Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai gashi tsaye yana wato wannan rajas. Wannan kenan. To bayan misalin da malai ya kawo mana na shugaban jarumai shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya fara ɗauko wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana jaruntakas. Ga wani Zaid ibn al-Khattab, Zaid dan Khattab. Wannan Zaidu dan uwan Umar dan Khattab ne, bal ma yaya ne wajen Umar dan Khattab. Sai dai cikin kaddarawa Allah an fi sanin Umar saboda shi, duk da ya riga Umar musulunta. Sai Allah ya rubuta mu Umar rabo na shahara, rabon da ba a rubuta masa ba. To wannan Zaidu dan Khattab, ga wani labarin shi wanda yake nuna mana saurin shi domin samun jihadi, domin samun shahada. Shine malai ce yuharwiru ila shahada. Sai ga Zaidu yana sauri domin ya kai kai ne a kashe don samun shahada. Wannan ba karamar jaruntaka ba ce. Rago kam sai dai juya baya. Wa haka za kana ashabuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam radiyallahu anhu. Haka wato sahabban manzon Allah sun ka kasance a satidatan fi shaja'a, ƙwararru ne wajen nuna jaruntaka, abtalan, gwaraje ne, fi tafhiyati, wajen sadaukar da kai, min ajalillahi ta'ala, don dai daga addinin Allah. Ka Zaid ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kaman Zaid dan Khattabi, dan uwan Umar dan Khattabi. Fa an Amr ibn Abdurrahman, an samo daga Amru dan Abdurrahman, min walad Zaid ibn al-Khattab, daga cikin jikokin Zaid dan Khattabi ne. An abihi, shi ko ya samo daga babansa, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala, sai yake cewa, kana Zaid ibn al-Khattab, kana Zaid ibn al-Khattab, Zaid dan Khattabi ya kasance ya hamilu rayatal muslimin, shi yake ɗauke da tutar musulmi yawmal Yamama, ranan da aka yi yaƙin Yamama. Wa qadin kashafal muslimuna, a lokacin wato lamarin musulmi ya fallasa, hatta zaharat Hanifatu ala rijali, sai da kabilar Banu Hanifa wadda Musailamatul Kadhabi yake ciki ta samu nasara akan mazajen musulmi. Faj'ala Zaid ibn al-Khattab yaqulu, sai ga Zaid dan Khattabi yana cewa, amma rihalu fala rihal, wa amma rijalu fala rijal. Magana gudu babu magana ja baya. Wa amma rijalu, amma mazajen da ya kamata a ce sun tsaya sun ba addinin musulunci kariya, fala rijal, ba kan mazajen. Thumma ja'ala yasihu bi ala sauti, sai ci gaba da ihu yana daga murya cikin abin da yake cewa, Allahumma inni a'tadiru ilayka, ya Allah, ina kai hanzari na zuwa gare ka, min firari ashabi, Daga gudun da sahabbai na, mutane na suka yi daga wurin yaƙi. Wa abra'u ilayka mimma jaa bihi Musailima, ina kuma barranta daga abin da Musailima ya zo, wa Mahmum bin Tufail, da kuma taimakin sa Mahmum dan Tufail. Wannan Musailama, mun da an wadi Musailamatul Kadzabu, muna da kissa shigo, shine wanda ya da'awa annabtaka. Asalin kuma kissarsa ta samo wato mawari ne lokacin da mutanensa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su musulunta. To sai suka baro shi, shi ya tsaya ya fake dabbobinsu, ababen hawansu da sauran tarkacensu. Haka da suka zo wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya tambaye su, wa kun ka baro wajen tarkacenku? Sai suka ce mun bar wani bawan Allah da ake kira Musailima, shi zai mana hidima akan wato kayayyakin. Sai manzo Allah ce sayyidul qaumi khadim. An gane ku? Lalle ku duka wanda zai ma al'umma hidima, wannan ya nuna shugabansu. Da suka koma sai suka faɗa ma Musailima ga abin da annabi ya ce. Daga nan sai ji wani girma a cikin zuciyarsa. Da suka koma gida sai yake ce musu, to kun ji annabi ya ce ni shugaban ku ne, da haka dole ku yi min biyayya. Ana hakan sai shedan ya shigo mai ta hanyar mawalki, ya nuna mai aika ya kamata ka zamo annabi, tunda annabtaka yanzu tana ci. Kaga yadda wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane nan take, kuma ya kamata ka ce annabi ne, wahayi yake. Ya fito cikin jama'a ya nuna ai shi annabi ne. Ka san an ka ce likulli sakitin nakit, ko ba haka ba? Da haka sai samu mabiya suka ce a da mu je wajen annabi Mudar da annabi Hanifa, ai kawai mu kama abin, ko ma dai makaryaci ne ƙara naka. Wai haka suka ce. Suka ku ya tara mutane sosai, har ya ce ai ana masa wahayi. Ya yi wahayin da aka yi masa, sai ya juya suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil. Shi ya ce shi ma an sauka mai wata sura mai suna Fil, alfil malfil wa ma adraka malfil zailuha tawil, haka dai ta abatil da sauransu. So wannan shine abin hanyar kai aka yaki da shi. Dan tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ma annabi wasiƙa, yana faɗa ma annabi cewa yadda ake masa wahayi shi ma ana masa wahayi. Ga Allah ya aika masa wani wato saurayi. Haka ne kissa har ta kai zamanin Abubakar aka yi faɗa da shi. Shine Musailamatul Kazzab, wanda da Hausa muna ce mai Musailama. To shine yake cewa nani to waja'ala yashuddu birraya, ya ci gaba da daura tutarsa, ya taqaddam biha fi nahril aduwi, ya je wajen makiya da ita. Wa thumma daraba bi sayfihi, bayan ya daura tuta ya tasamma makiya, sai yayi bugu da takobinsa hatta kutila, ya ci gaba da yaƙi da takobinsa sai da aka kashe shi, rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama. Waqa'atir raya, sai ga tutar ta faɗi. Fa akhadhaha Salim, sai Salim maula Abi Hudhaifa, wannan ƙwararren alaramman na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Abubakar da Umar, sai ya ɗauki wannan tutar. Fa qala al muslimuna ya Salim, sai musulmai suka ce ya Salim, inna nakhafu an nuta min qibalika, muna jin tsoron a ci nasara ta ɓangaren ka, tunda ba mu ganin ka wani haɗaɗɗen jarumi, ba mu ganin wani ƙwararre a harkar yaƙi. Faƙala ya ce bisa hamilul qur'ani ana in utitum min qibali, inda har aka samu nasara ta ɓangare na a matsayina na mai ɗaukar tutar musulmai, tirda zama na ƙwararren Alaramma. Wa qutila Zaid ibn al-Khattab, a wannan yinin an ka kashe Zaid dan Khattab a wannan shekara sanata haka ne ko sanata 12 min al-hijra, shekara ta 12 ga hijira. To mun je jaruntakar wato Zaidu dan Khattab bayan ya kawo mana jaruntaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga wata magana mai tsada: hadha amirukum qad aqarra Allahu aynahu bil fathi wa khatama lahu bis shahada. Hadha amirukum, ga kwamandan kunan, qad aqarra Allahu aynahu, Allah ya natsar da idanunsa, bil fathi, ta hanyar bashi nasara, an ci garin da sun kace da yaƙi, wa khatama lahu bis shahada, kuma gashi Allah ya sa yayi shahada. Wanda mutum ne aka faɗa mu wannan kalma mai tsada? Sai mana ya ce kila ta hadhihi ibara, an faɗi wannan magana fil batl al basil, ga jarumin jarumai, Wane ne? An-Nu'man ibn Muqarrin al-Muzni, Nu'man dan Muqarrin al-Muzni. Wannan sahabin shi aka faɗa mu wannan magana, kamar yadda za mu gani insha Allah. Falamma kanat marikatul Qadisiyya, a lokacin da aka yi yaƙin da ake kira wato yaƙin Qadisiyya, yaƙin da aka yi tsakanin musulmai da kuma Farisawa bisa jagorancin wani arni da ake kira Rustum. Wani hazamal fursu, a daidai lokacin sai Farisawa suka tarwace, suka rasa nasara. Lazu bi Nahawand, sai suka laɓe a wani gini da suke da shi ko wani birni da suke da shi da ake kira Nahawande, suka shige cikin wannan birnin. Wajayyashu juyushahum, a daidai wannan lokaci suka tattara sojojinsu, hatta iktamala lahum 150,000 min, har sai da aka samu kusan soja 500,000 sun taru, min ashidda'il muqatilina, daga cikin waɗanda sun fi kowa tsananin yaƙi, soja 100,000 ko bin na 150,000, wato soja menene, 150 ko 150,000, soja 150,000. Falamma waqafa al-Faruq Umar ibn al-Khattab ala akhbari hadha al-hashed al-azim, yayin da labari ya zo ma Umar dan Khattabi na wannan taron sojojin kahirai mai girma, cewa sojojin kahirai sun taru sama da soja 15,000, kuma kowannen su ƙwararre a wurin harkar yaƙi, azama, sai ya yi ɗaura ɗamara, ala an yamdiya ila muwajahati hadha al-khatar al-kabir bi nafsihi, ya ce ni da kaina zan je in fuskanci wannan lamari mai girma. Shine azama, ya ɗaura ɗamara, ila muwajahati, zuwa fuskantar hadha al-khatar al-kabir, wannan lamari mai girma, bi nafsihi, da kansa. Walakin wujuhal muslimina thanawhu an dhalik, sai dai musulmai sun karkato da shi daga wannan, suka ce a'a, ranka dai ba za ka je da kanka ba, bari mu je mu yi yaƙi. Shine thanawhu, suka dawo da shi, an zalika, daga wannan manuwa tashi. Wa sharu alaihi, suka ba shi shawara, an yursila qa'idan, ya aika wani komanda, ya atamidu alaihi, wanda zai dogara ga wannan komandan, yana aiko mai da labaran abin da yake ciki kuma yana shirya da sojojin yaƙi. Faqala Umar, sai Umar ya ce ashiru alaihi bi rajulin liwaliyahu dhalika thughar, to ku bani shawara, wani mutum ne ya kamata in jibinta mai kange waccan kafar ta kahirai? Faqala, sai yake cewa wallahi, saurara, ina rantsuwa da Allah, la uwalliyanna ala jundil muslimina rajulan yakunu idha iltaqa al-jam'ani asbaqa min al-asinna. Zan jibintar da rundunan musulmi, zan jibancan mata da wani mutum wanda wannan mutum zai zamo idan an samu jama'a biyu sun haɗu, jama'a kahirai da jama'a musulmai, asbaqa min al-asinna, saboda tsananin zabura a ce wajen kahirai a kai musu hari, sai ya fi kibiya gudu. Wane ne wannan mutum? Sai aka ce huwa Nu'man ibn Muqarrin al-Muzni, shine Nu'man dan Muqarrin al-Muzni. Faqalu huwa laha, suka ce tabbas zai iya, ai wannan mata shi ce. Fakutaba ilaihi, fakataba ilaihi yaqulu, sai Umar ya rubuta masa wasiƙa yana cewa min Abdullahi, daga bawan Allah Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattabi a matsayin shi na shugaban ƙasa, amma kalli ta'birin da ya amfani da shi, ila Nu'man ibn Muqarrin, zuwa ga Nu'man dan Muqarrin. Amma bayan haka, fa innahu balagani, labari ya zo min, anna jumu'an min al-a'ajim, taro daga cikin waɗanda ba Larabawa ba, bubayu, kafira, sun zamo masu yawa, qad jama'u lakum bi madinati Nahawande, sun yi muku taro a nan birnin da ake kira Nahawande. Fa idza ataka kitabi hadha, idan wannan wasiƙa ta wata zo ma, fasir bi amrillahi wa bi aunillahi wa bi nasrillahi biman ma'aka minal muslimin, ka jagoranci musulmai da umarnin Allah da taimakon Allah da tallahin Allah. Wala tuti'uhum wa'ara, kakka yadda ka hau da su wani wuri mai wuya hawa, fa tubihim, sai ka cutar da su. Fa inna rajulan wahidan minal muslimin, ka sani Mutum guda daga cikin musulmi, ba wai balarabi ba, a'a, wanda yake karɓan musulmi ko daga wace kabila yake, ahabbu ilayya min mi'ati alfi dinarin, na fi son sa, ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da dinari 100,000. Kalli fa, mutum musulmi, wannan musulmin da ake kashewa akan miliyan 1 ko miliyan 2, aka wasu su kama shi su wahalle shi, su ce sai an ba su miliyan 1 ko 2 ko 3 ko 4, in ba hakan ba su kashe shi. Umar ya ce musulmi ɗaya ya na fi son sa, ya fi soyuwa a wurina sama da a ɗauki dinari 100,000 a bani. Je ka lisawa nawa ne dinari 100,000. Ce wasalamu alaika, ƙarshen wasiƙa kenan, amincin Allah ya tabbata gare ka. Nu'man yana samun wannan wasiƙa ta Umar, habban Nu'man bi jaishihi, sai Nu'man ya zabura da sojojinsa. Falamma aqbala al-fursan, da ya huskanci mutanen Farisa, ala Nahawandi, wayanda sun taru a wannan birnin da ake kira Nahawandi, wajadu fi hawafir al-khayl shazaya min hadidin tushbihu ru'us al-masamir, sai suka samu wato a ƙowatan doki akwai guntaye na ƙarhe wadda tana da kama da ru'usal masamir, kawunan kusa. Fa nazaru fil ardi, sai suka duba, sai suka tsaya suna kallo a ƙasa. Fa idhal ajam, ashe su mutanen Farisawa, kad nasaru qita al hadidi fil ardi, sun watsa guntayen ƙarfa a farfajiya inda dawakansu za su wuce. Me yasa suka yi wannan? Liyaqul fursana wal khayla anil wusuli ila Nahwan, dan su hana mahaya dawakai da dawakan su isa ba Nahwan. Saboda idan doki ya taka kusa, kaga ba magana tahiya ke, dole a tsaya. To shine dawara da suka yi. Falamma sami'a Nu'man bil khabari, yayin da labarin cewa ga abin da su mutanen Farisa suka yi, wato Farisawa kenan, ya kai mu shi Nu'manu, amara al-jundi an yuthbitu fi amakinihim, sai ce sojoji su tsaya a wuraren su, ka a tafi. Wa an yuqidun nirana fil layl, a nan inda suke in dare yayi su kunna wuta. Me fa'ida wannan? Ce luriyahumul aduwa, domin su nuna ma maƙiyansu. Wa inda zalika tazaharuna bil khawf minhum, a daidai wannan lokacin su maƙiyansu kahirai kenan za su ji tsoron su, wal hazima, za su samu kariyar zuci amamahu a daidai wannan lokacin. A liyagharruhu bil lihaq bihim, domin su yi ƙoƙarin rudar da su su zo su haɗu da su. Wa izalati ma zara'ahu min haskil hadid, da kuma gusar da abin da sun ka watsa na waɗannan guntayen ƙarhen. Wajazatil hila al-furs, kuma wannan dubara din ta zartu ga Farisawa. Fama an ra'au qali'ata jayshal muslimina, ba su fara ganin wato bataliyar sojojin musulmi ba, tambi tana wucewa, munhazima, tana mai karyar da su, tana mai karyawa, amamahum, gaban su, hatta arsalu ummalahum, sai da sun ka aika wato yan aikin su, fa kana su turuqa, suka share hanyoyi, min alhaski, daga waɗannan guntayen ƙarfa. Fakarra alaihim almuslimun, sai musulmai suka kai musu hari, wa hatallu tilka duruba, suka sauka a waɗannan hanyoyi. Askarar Nu'manu bi jaishi, Nu'manu ya yi sansani da sojojinsa ala musharifin Hawande, bisa tudannin birnin Nahawande. Wa azama ala mufaji'atil adu, ya ɗaura ɗamara akan yi ma waɗannan maƙiyan bazata. Fa qala li junudihi, sai ce ma rundunarsa: inni mukabbirun salatan, zan yi kabbara sau uku. Fa idza kabbartu ula, inni kabbara ta farko, fal yatahayya man lam yakun qad tahayya, wanda bai tattalin yaki bai tattalin yaki. Kalli yanayi, ina cewa Allahu akbar, duk wani wanda bai tattalin yaki bai je tattalin yaki. Wa idza kabbartu thaniya, idan ni kabbara ta biyu, falyushaddid kullu rajulin minkum silahahu ala nafsi, kowane mutum daga cikin ku ya ɗaura kayan faɗansa a jikinsa. Fa idza kabbartu thalitha, idan ni kabbara ta uku, fa inni hamilun, zan kai hari, ala ada'illahi, akan maƙiya Allah, fahamilu mai, ku kai hari tare da ni. Jama'a, kuna jin mazaje ko? Yawwa. Kabbar al-batal al-basil, wannan jarumin jarumai Nu'man ibn al-Muqarrin, Yayi kabbara takbiratihi, waɗannan kabbarorin al-thalatha guda uku, wanda fa ya ruga da gudu fi sufufil aduwi, a cikin saƙon maƙiya, ka annahu al-asdu hajiman, kace zaki ne kai har. Wata daffaqa wara'ahu junud, sai ga waɗannan sojojin baya ne su ma sun zo da ƙarfi. Wadarat bainal fariqaini harbun burusun, sai ga yaƙi mai tsanani mai halakawa, shine burusun, ya gudana tsakanin sojojin ko tsakanin jama'a guda biyu. Tamazzaqa fiha jaishul furs sharru mumazzaqin, a nan ne aka kecire ni, aka wato yaga sojojin a Farisawa dukkan yagawa. Wa mala'at qatalahu sahala wal jabal, sojojinsu da aka kashe ko matattansu da aka kashe suka cika a sahala, ƙasar duci, wal jabal, da ducin gaba ɗaya. Wasalat dima'uhu fil mamarrati wad durub, sai ga dima'uhu, jinin sojojin yana gudana fil mamarrat, a hanya, wad durub, da farfadin ne. Fala zika jawad Nu'man bid dima'i, shi shugaban sojojin musulmai Annu'man yana cikin tahiya sai yayi talallabiya saboda mi? Jinin da ke gudana. Fasriya, a nan lokacin sai ya faɗi kasa. Wasibal batal, a lokacin aka yi halbi, aka samu shi wannan kwamandan Nu'man na musulmi isaba, jimuwar da katila ta zamo ita ce mai kashe shi. Fa akhadha akhuhu liwa, dan uwan shi yana tare da shi, sai ɗauki tutar musulmi kada ta faɗi a ƙasa, min tahti yadihi, daga ƙarƙashin shi shugaban da ya rasu. Wa qaddahu bi burdatin kanat ma'ahu, dama akwai wani bargo tare da shi, sai ya ruhe shi da wannan bargon. Wa katama amra masra'uhu wa masra'ihi, ya ruhe labarin mutuwarsa anil muslimina, daga musulmi, don kada jikinsu ya mutu. Walamma tamma al-fathu al-kabir, yayin da wannan nasara babba ta cika, alladhi sammahu al-muslimuna fatahal futuh, wanda musulmai suka kira fatahal futuh. In ka ji ana fatahal futuh, to shine yaƙin da an kai tsakanin musulmai da Farisawa. To a daidai wannan lokacin, sa'alal abdalu, sai ga gwarajen yaƙi suna tambaya an qa'idihim, dangane da shugabansu, ina Nu'man albasin jarumi, an-Nu'man ibn Muqarrin? Kowa tambaya yake, ina komanda, ina Nu'man? Farafa huhu al-burda anhu, sai dan uwan shi ya yaye wannan bargon da ya lulluɓe shi a lokacin da yake gawa. Wa qala, ce hadha amirukum, hadha amirukum qad aqarra Allahu aynahu bil fath wa ikhtama lahu bis shahada. Matashiyar magana mu kenan, ga kwamandan Allah ya tabbatar masa nasara, ya ga nasara kafin ya mutu, ƙarshe kuma Allah ya bashi hukuncin shahada. Jama'a, waɗannan su ne jaruman da suka baiwa wannan addinin musulunci kariya. Sun ba addinin musulunci kariya da gangan jikinsu, sun ba addinin musulunci kariya da gangan jikinsu har ruhinsu ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma waɗannan su ne muke cewa mu su ne. Allah ya sauke. Akwai bambanci tsakanin mu da su, bambanci ko mai yawa. Muna fatan dai Allah ya gafarta mu. A to kai kana nan gwani a matsayinka na ustazu, ga mutane can a ƙauye, misali a ɗauka a ɗagarka, aka ce ai ba malami mai karantarwa, kai ko ka iya alƙur'ani, ka iya tauhidi, ka iya fiqh, bari a kai ka can, ko da za a ɗan baka wani abu wanda zai tsayan ma da rayuwarka. Sai ka je kana cewa to akwai yan lalurori, yadda addini dai a ƙauye ba za mu iya, ballantana wai mu ba da gangan jikinmu don ba wannan addini kare. Kuma wai waɗannan mutane ne aka samu wa'yansu sun zo suna zagin su. Allah ya sawai. Ina addini bayan zagin sahabbai? Ba wani addini ga mutumin da ya maida zagin sahabbai wato sana'arsa. Sai malam ya ce hubbu shahadati fi sabilillah. Ga wani labari a son shahada don daga kalimar Allah nan ne ko. Wa hadha Ikrimatu radiyallahu anhu, labarin na Ikrama ne, yuharwilu, shi ma yana sauri, ila shahada, domin ya kai zuwa ga shahada. An Thabitul Bannani, daga Thabitul Bannani, anna Ikrama tamna Abi Jahal, Ikrama dan Abu Jahal radiyallahu anhu, Allah ya dare shi, tarajjala, ya sauko ƙasa, ana yaƙi, ga makiya akan dawakai, sai sauko ƙasa. Me zai yi? Yana neman shahada ne.
Yawma kaza wa kaza, ranar da aka yi yaƙin kaza da kaza. Fa qala lahu Khalid ibn al-Walid, sai Khalid dan Walid yake ce mai: la taf'al, kar ka sauko ƙasa Hausa ba, fa inna qatalaka ala al-muslimina shadidun, in ba aka kashe muna kai, wannan kisan zai muna tsanani, kisan ka ga musulmi yana da tsanani, ba mu shirya mutuwarka a yanzu ba, muna son ka. Fa qala: khalli anni ya Khalid, sai ce: Khalid, rabi da ni, ƙyale ni. Fa innahu, yadda lamari yake, kad kana laka ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabiqa, kai fa kana da ayyuka da lada mai yawa da ka samu tare da manzon Allah a lokacin mu ko muna kan kayarci, muna yaki da manzon Allah. Wa inni wa abi kunna min ashaddin nasi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni da babana muna cikin wa'inda sun ka tsananta manzon Allah lokacin da muna cikin, ina cikin duniyar kayarci, tunda ubani ya mutu akan kayarci. Fama sha, wato Ikrama ya ƙyale Khalid, ya ci gaba da tafiya a cikin saƙon mayaka kafirai, yana yaki hatta da sai da aka kashe shi. Jama'a, kashi maza, in ana magana jarumai, to waɗannan su ne jarumai. Ka san wannan kalimar a Hausan mu ta yanzu an ci amanata, an ci zarafinta. Magana ta gaskiya, wai waɗannan yan fina-finan wai su ne jarumai, su ne jarumai, ko ba ka ji haka ake ce musu? Ce jarumi Ali Nuhu, jarumi Adam A Zango, wai jarumai ne. Wace irin jaruntaka? An ci amana kalimar nan. Jaruma Nafisa Abdullahi, jaruma wace ce, jaruma wace ce, wai su ne jarumai. Jarumai a wajen me? A wajen baɗala, wajen bata tarbiyya. Allah ya sawai. Gaskiya kalimar a baya a Hausa kan ta ci baya sanadiyya an bato waɗannan mutane da ita. Wai la kalma ce mai kima, jarumi wani jarumi. Manzo in za a waɗansu sai an haɗa su da wannan sunan, jarumi wani, jarumi Ibro. Ka ina suka samu wannan jarumta? Allah ya shirye mu. Haka kuma ne ce Ikrama, shi dai wannan Ikrama, ga wata kissa ce ta biyu, yubaya alal maut, yana mubaya akan a mutu, yana mubaya akan a mutu. Wa fi riwayatin an Abi Usman al-Ghassani an abihi qala qala Ikrama tumni Abi Jahl, Ikrama dan Abu Jahl radiyallahu anhu yake cewa yawmal Yarmouk, ranar da aka yi yaƙin Yarmouk, qataltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan na yaƙi manzon Allah fi mawaƙina, a wurare da yawa. Wa afiru minkum al-yau, yau in gudu in bar ni da ni mugun abu, ni yaƙi da manzon Allah a lokacin ina kahiri, yanzu na musulunci ina yaƙar kafurai, in gudu. An gane ku? Ina ya ce sun manada, sai yayi kira, man yubaya alal maut, ina yan amutu su taho. Fa baya hu ammu wal Harith ibn Hisham, ammin sa Haris dan Hisham ya ce gani, wa Dirarun Azwar, da kuma Diraru dan Azwar radiyallahu anhu ma fi 400 min wujuhil muslimina, a wajen a gaban musulmai waɗanda sun kai mutum 400, wa fursanihim, kuma gaban waɗanda sun ka iya hawan dawakai daga cikin jarumansu. Faqatalu qudama fustat Khalid radiyallahu anhu hatta uthbitu jami'an jariha, gaba ɗayansu suka yi yaƙi a gaban tantin Khalidu a matsayin shi na komanda, hatta uthbitu, sai da aka kayar da su ƙasa, jami'an, dukkan su, jarihan, suna masu miki. Wa qutila minhum, daga cikin su an ka kashe khalqun, jama'a, minhum, daga cikin su Dararun al-Azwar, akwai Darar dan Azwar radiyallahu anhu. Ga wani jarumi shi ma, labisa kafnahu wa huwa hayyun, ya sa likafani ne tun yana rayu saboda taron aradu na daka. Shaida Thabit ibn Qais al-Ansari, Sabit dan Qais al-Ansari ya halarci ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahat kullaha, tare da manzon Allah duraren da yake halarta. Wa kana radiyallahu anhu yashtaqu ila shahada. Thabitu yana kwaɗayi, yana bege, yana ƙauna, yana fatan ya samu shahada fi sabilillahi ta'ala, wajen daga kalmar Allah. Falamma kanat al-hurubu, yayin da wata yaƙi ta kasance bainal muslimina, tsakanin musulmai, wa Musailimatil Kadhab, da Musailimatil Kadhab, tawalla Thabitu radiyallahu anhu rayat al-ansar. Thabitu sai jibinci ɗaukar tutar mutanen Ansar. Wa kanat al-ghalabatu fi bidayati hadhihi al-ma'arif, Lijundi Musailamatil Kazzab. A farkon yaƙin nan, wato nasara tana ga sojojin shi wannan Musailamatil Kazzab, hatta balaga bihimul amru, da suka ga nasara, lamarin sai da ya kai.